So kafin nan yanzu bari mu je mu fara wajen cika wajen saka address, wato inda za a kawo mana kaya kafin mu zo mu sayi kaya. To abin da za mu fara yi shine za mu fara cewa under account. Ina account yake? Can ƙasa abu na ƙarshe mai kama da kan mutum nan wajen inda yanzu yake nuna ja, shi za mu shiga. Idan muka shiga kai gashi nan, bayan mun shiga ta sama can ga inda aka sa kamar alamar sanarwa na ƙararrawa da shida akwai six, kowa ya kalli wajen. Na gefen shi kuma akwai wani tambari na setting kafin logo na Najeriya. To wannan na logon Najeriya nan shi zamu gefen na logon Najeriya mai tambarin setting nan wajen za mu taɓa gashi nan. Bayan mun taɓa, kamar yadda muke kallo, ya kawo mana wannan. Ya kawo mana gashi nan, na farko shine profile. In an ce profile, wato inda bayanan ka suke. Na farko shine profile, shine inda bayanan ka suke. Idan muka danna kan profile ɗinmu za mu ga bayanan mu nan. Na ɗaya shine account information. Kun ga hoton da na sa na brand ɗina gashi can a sama, ta nan wajen na saka shi. Sannan ga email ɗin da na yi amfani da shi, shi ma gashi nan. Sannan ga nickname ɗina shi ma gashi nan. Sannan ga gender na, wato ni namiji ne ko mace ne, gashi nan kun ga na saka shi akan namiji na farko. Mace kuma za ta saka akan na biyu, wato ita mace ne. Daga nan sai date of birth. Date of birth wato ana nufin shekarar haihuwa. Idan ka tashi shi saka date of birth a AliExpress a kwanan a shekarun nan ne ma na ga sun daina. Amma yana da rana. Magana ta gaskiya yana da rana. Idan ka sa date of birth ɗin nan akan profile ɗinka, wani lokaci suppliers da kuke sayan kaya, kake sayan kaya a wajen su ta AliExpress, haka kawai za ka kalla idan suka ga date of birth ɗinka nan ya gabato kamar wata ɗaya kawai sai ka ga sun maka wani package ɗan dai ɗan kyauta haka ɗaya biyu, sai ga kana zaune gida sai ga an kawo maka kyauta haka sun baka. To that means saka date of birth kenan, shekarar haihuwa yana da rana. Za ka iya zuwa nan ka saita shi. Misali nan wajen na ce an haife ni misali November, misali in shiga kai ina yake in na danna kai. So misali in sa date of birth ɗina, misali in ce an haife ni in ɗauka 16. Idan na ɗauka na ce 16 ga wata misali. Misali in ce 16 ga wata, sai in ce to bari in ɗauka cewa an haife ni a shekarun baya, ba shekarun da suka wuce ba, shekarun baya can. So me yasa wannan screen ɗin nawa kuma yake saukowa? Bana so yake saukowa yauwa. Misali in ce 1996 ko 97 ko 98 misali. To in ma na ce 98 misali dai gashi nan, sai na janyo nan wajen in sa ranakun. Misali nan kuma sai in janyo na sa wata. Misali in bashi, okay, ya ce 16 January 98. To wannan ma yayi. Misali sai in sa haka. Kun ga suka ce note that once your date of birth has been saved cannot be changed. Sun ce in an yi ba zan taɓa canja shi ba. Ba damuwa. Ai account ɗin ina da account da yawa, zan iya creating wani account ko da na sa shi ba daidai ba. Wasu ma haka suke yi ma sai saka date of birth biyu, sai create account biyu uku su sa date of birth daban daban. Saboda wani lokaci suppliers suna turo musu kyauta saboda su yi appreciating ɗinsu, wato su nuna ana tare. Kasuwanci dai tsari na kasuwanci. So daga nan kun ga in ka zo na biyu bayan mun fito daga wajen nan na biyu sai aka ce shipping address, wato address ɗin da za a kawo maka kayanka. Kun kalla shipping address na biyu daga na sama mai profile ɗin da muka shiga na farko, sai na biyu shipping address ɗin nan, wato kafin tutar Najeriya. So gashi nan. So abun da za mu yi yanzu za mu ɗaura nan wajen bayanan shi a ajin mu na gaba.